Alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu, yau ga mu da shiri shahararre wanda kun san sunan shi, sannan kuma muna gabatar muku da shi da wani jarumi ko jaruma wanda yake ba da gudunmawa a masana'anta ta Kannywood. To ma ga mu da shi, kun san shi, ba bako bane ba, ya san ku, kun san shi, yana da masoya, masoyansa su ne masa fatan alkhairi, kuma duk saƙonnin da kuke turowa domin sa yana zuwa kunnensa. Yau wato yanzu muna da tambayoyi guda 10, amma da farko ga gaya masu kallon ka sunanka.
To, jama'a, assalamu alaikum. Sunana Ahmed Baso, Tsangaya, ƙaramar kuma Albasu Local Government a nan Kano State.
Yanzu a watan azumi muke ko?
Kwarai kuwa.
Azumi nawa muka yi kenan a yanzu haka?
25, sauranmu 5 ko kuma sauranmu 4, insha Allah.
To wai ina da tambaya, tambaya ta tafi ko ba zan shiga cikin tambaya ta gadan gadan.
Kai bi kenan ko?
Wannan ta share fage ce ma, ba a lissafi take ba. Ma yanzu zan fara ta ɗaya.
To.
Wai shin yanzu kuna fita aiki? Kuna yin shooting na fim yanzu?
A ina ake yi? To, neman abinci ma da ake zuwa ake sowa abinci a kasuwa ba daga Alhamis ne zuwa Litinin ba? A ranar Alhamis ne da ranar Litinin kawai aka ware mana. Kuma yanzu kuɗin ma da muke da shi muka ɗan ajiye na azumin ya ƙare, babu komai, ya ƙare. Za ka ga ma mutane a yanzu ba sa fita, sai 'yan kasuwar ne kawai suke zuwa kasuwar, kuma su ɗin ma kasuwar ba kowace take a buɗe ba, ba sa ganin kwastoma suna zuwa.
Kana so ka ce yanzu harkar fim ma ba a fita kenan? Kuna zaman gida, kuna zaman gida kenan.
Harkar fim ba a je kasuwa ma an je an ɗan sayo abin da za a sa a baki, balle a harkar fim. To ai tun corona ba ta yi ƙarfi ba aka rufe mana harkar fim a Kano. Ban san wata jihar ba.
Aka ce wasu suna fita ɗan aikinsu haka suna ɗan yi.
A munafurce ba. Ƙasa harkar fim. Eh, a munafurce ba, a ɓoye. Amma duk wanda zai je wato hukumar tace fina-finai ya karɓo takarda a rubuce cewa an ba shi izinin ya je ya aiki, ƙarya yake a yanzu. Babu, ba abu, babu, babu, babu. Sai dai ko bayan sallah in Allah ya kai mu za su buɗe, amma yanzu babu.
Yanzu dai ka lashe tambaya ta farko.
To.
Saura nawa kenan?
Saura biyu ko? Ai, Guda nawa kace?
Tara. 10.
Saura tara.
To a taran yanzu ƙirƙiro mana guda ɗaya ka amsa ɗaya, ba sai an gaya maka wacce ce wacce za mu yi yanzu ba.
Eh?
Ƙirƙiro mana ɗaya a ciki.
In yi tambayan ba da ansa?
Eh, kaga sai ta shiga jerin ta biyu.
To wai ya wasan sallah ko zai kasance wannan karan?
Na wannan ƙaramar sallar?
Eh.
To ai kai ya kamata ka ba mu wannan amsar. Kuma ka san menene?
A'a.
Tambayar da zan yi kenan sai naga ka doko ta.
A ƙarya kake, ta wace?
A'a, tana cikin jerin waɗanda zan yi guda 10 nan.
A'a, ai ka ce
Duk wacce ka yo ta ka ce eh na ban maka to.
To jama'a, yanzu wannan karan mun saba mu je garuruka kala-kala, mu je Mu ga masoyanmu.
A ga masoya ba.
Mu yi wasan sallah a can. Mu yi muku live drama yadda ake ganin mu a TV. A gan mu wato a fili muna yi.
Gaskiya ne.
Allahu akbar. To wannan karan kuma kash, ba mu san yadda zai kasance ba. Ba mu san yadda zai kasance ba. Za a bar mu, ba za a bar mu ba mu haɗu da masoyanmu a jihohi nan na Najeriya, oho, Allahu alamu, ko kuma na ƙasashen waje maƙwabtanmu kamar su Cote d'Ivoire, Kamaru, Chadi, Niger, Ghana. Ban sani ba. To, ni dai ban sani ba.
Ka lashe ta biyu, ka lashe ta biyu kenan.
Eh.
To ni zan doko ta uku.
To.
To shin ta ukun nan, wai a garuruwan nan da ake zuwa harkar fim, wanne gari ne ko kuma wanne ƙasashe ne ka taɓa zuwa domin harkar fim?
Na je Niger. Na je Kamaru.
Eh.
Na je Kwatano sau ɗaya.
Eh.
Amma sauran Nijar fa da Kamaru ba iyaka zuwa na.
Ba sau ɗaya bane ba kenan.
Eh, na je Kacako.
Ka ce har da Kacako ka je kenan.
Eh, ai ba wanda ya san ina ne Kacako.
Eh, sai kuma ina?
Kasar Kacako ba? Na je Kacako.
Oke, ba gari ba kenan, ƙasa ce ma Kacakon kenan.
Kwarai kuwa.
Eh, dab da Durbin dai take.
Ok, sunan garin kenan.
Eh, in ka
Ko da Durbinde.
In ka bar Durbin dai, Durɓa garin maza ba mata. Eh, kafin kuma ka je wato ai gaskiya ne, Durɓa garin maza ba mata. Eh, duk garin gaba ɗaya kowa namiji ne.
Saboda mai masu kallon ka ko kuma masu sauraron ka za su so su ji fassarar wannan Hausa da kai yanzu.
To ai masu sa kambu, masu caucau.
Yan caucau ne a garin kenan.
Yawwa.
Har matan gaba ɗaya yan caucau ne kenan.
Allahu akbar. Garin da ne ta yawo kenan ban ga kar ba ce na yi halina a wani gurin. Amma da zai in je garin da ne ta yawo kenan ban ga ofishin 'yan sanda ba.
Tun da ka je.
Wallahi ya Wallahi ya gagara a Wallahi.
To ai ka yi halin ma. Ka ma yi halin ma ai.
Kana wucewa sabuwar kasuwar Gagara ne. Kwanan da zaka shiga ka je tsangaya?
Eh.
To ai kafin ka shiga tsangayan zaka kana wuce sabuwar kasuwar Gagara ma sai Durbin. To nan ne.
To ai ni
Kana wuce Durbin din sai Kacako.
Matsalar ni kifin rijiya ne, ni wannan lissafin gaba ɗaya ba wanda na fuskanta a ciki.
Amma ka san Kacako ai?
Ina ji ana faɗa.
Amma kai asara. Kana Kano amma baka san Kacako ba.
To ai ni kifin rijiya ne ai, ba na yawo.
To. Dan bata ba.
Kusa da Gaya?
La ilaha illallah. Dan bata kusa da gare.
Ba ita ce kafin ka je Gaya ba, shine za a je Dan Batta.
Banza, Wudil, Wudil ne nan.
Ok, Wudil nan kusa da wannan kenan, nan kusa da
Garin su Allah sarki ciyaman. Ibro.
Marigayi Ibro kenan.
Eh. Allahu akbar.
Allah ya ji kansa da rahama.
Kai, sai na maka kurkuwar kafa uku. Allah kai maka kabarinka.
To.
Allah kai maka. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah kai maka kabarinka. Allah kai maka, Allah ji kanka Ibro, Allah gafarta maka. Da dukkan musulmi ma Allah kai musu.
Amin.
Na gode. Yawwa, sai tambaya ta An yi huɗu, saura shida.
Allah sarki. Ta nawa muke? An yi uku, saura bakwai. Na yi ɗaya, ka ba da ɗaya da na ƙara ɗaya.
To.
Yawwa. Me ya ci ɗaya da?
Hmm?
Me ya ci ɗaya?
To, ina jin ka.
Da dai su ko dai azumin nan kake ji ne?
Wallahi akwai alama.
Da an kawo maka wani ɗan coke da ɗan wani chips nan da ƴar kaza ko shawarma ka cinye.
To ai ba da magariba ba ne. Da rana ne fiye.
Oh!
Ko kun samarin yanzu ai ba kullum kuke azumi ba.
Sai sati sati kenan.
Yasa kuke ɗaukar mu ma ba mu azumin. Haka ne mana.
To yanzu za mu tafi tambaya ta huɗu.
To.
Misali,
To.
masoyanka, masu kallon ka yanzu, Na san kana ji da su,
Allah sarki. Wallahi kuwa.
kana ƙaunar su ma suna ƙaunar ka.
Yedi Allah na.
Allah ya bar mu da masoyanmu.
Amin, amin.
Wani saƙo za ka tura musu a duk inda suke duk faɗin duniya?
Bari in ce muku Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Na yi tawassuli da wannan a gare ku. Eh, Allah kai wa kowa ladan.
Amin.
Masoyana. Allah Ubangiji, Allah ƙara muku ƙarfin ƙaunata da kuke yi. Na gode, na gode, na gode. Allah Ubangiji ya sa ku gama da duniya lafiya.
Amin.
Allah sa ku fi ƙarfin zuciyarku.
Amin.
Allah Ubangiji, Allah ƙasar maƙiyanku.
Amin.
Mahassadanku Allah karya su.
Amin.
Allah ɗora ku a kansu. Allah raba ku da iyayenku lafiya. Shugabanninku Allah sa su kyautata muku.
Amin.
Malamanku Allah sa su faɗakar da ku daidai.
Amin.
Allah Ubangiji, Allah sa mu gama lafiya gaba ɗaya. Na gode, na gode masoya, na gode.
Amin.
Allah ƙara danƙon zumunci tsakanina da ku. Eh, kuma wasu abubuwa da muke na wato
Yanayin acting.
Kuskure. Eh, a yi mana afuwa, a yi mana uzuri. Kuma yanayin acting ɗin da muke, ko a me mutum ya fito, a yi masa uzuri.
Dama ai shine cikar jarumi.
Ba wai halinsa ba ne. Ta yiwu a ce fito mai kuɗi, to ni ɗin nan talaka ne, ni ba mai kuɗi ba ne. Eh, in kana da niyyar ka taimaka min ka ga na fito a mai kuɗi, sai ka ki taimaka min.
Gaskiya ne.
Eh, to.
To sai ku bibiyi mutum ku gaya yake. Idan ɓarawo ne mutum ya fito a ɓarawo yana acting na ɓarayi ko ga au ashe a Najeriya nake. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar. Wallahi ko yaushe yanzu muna Saudiya, muna ta can muna lazumin mu, hankalinmu a kwance a wannan wata na ibadar Allah. Amma sanadiyar wannan tsinanniyar korora ɗin nan, ya sunanta ma? Kwartuwar barauniya. Ai, to dai ku dai kuka santa dai wannan cutar ta zamani da ta zo mana. Na fi riƙewa da kwabar 19, kwabar 19, yawa. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Ahmed Baso, ina muku fatan alkhairi, ina muku jinjina ta ban girma ga wannan watan, wato watan ibadar Allah, watan azumin Ramadana. Kash, Allahu akbar, gashi ya zo ƙarshe, sai dai mu yi ban kwana. Shi ma yana ta ɗaga mana hannu, yana ta mana ban kwana, sai dai Allah ya sa mu cika da imani. Wannan cututtuka da suka shigo mana, Allah ya raba kowa da shi, musamman musulmai na duniya, Allah ya raba mu da ita. Kafiran ma, Allah ya raba su da ita. A to kafiri, annabi ya ce ai akwai kafiran da suke yan amana ne, saboda cinikayya, musamman ma munan muna Kano, kowa namu ne. Allah ya raba kowa da ita, Allah ya raba kowa da ita. Allah sa hankalin mu a kwance. Shugabanni, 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 wallahi wallahi ku taimaka wa mabiyanku. Duk inda suke ku taimaka musu. Masu arziki, masu wadata, ku taimaka wa talakawa. Bai kamata a ce mu talaka muna cikin tsaka mai wuya ba, ana ji ana gani, an yi ƙoshewu, ana kallon mu, an ƙi kulawa da mu. Ya kamata a yi a rinka ɗan duba mu, a duba mu, a duba mu, dan Allah, dan Allah, dan Annabi. Sai fa ka duba na ƙasa da kai, Allah zai taimake ka. Idan ka ga kana take, kana murƙusa na ƙasa da kai, Allah yana sa kana warwasawa. To
I'm sorry to say, dole ɗan taɓa muku turanci.
Ka guji abin da za ka gani ranar lahirarka. In dai kana warwasawa amma baka kula da na ƙasa da kai. To ni dai fatan alkhairi nake muku ga kowa da kowa ga wannan azumi. Allah Ubangiji, Allah ba mu ikon yin wato ainihin idi, sallar idi. Tunda ba a bar mun yi tarawih ba, ba a bar mun yi nafilfili ba, ashan duk ba mu yi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da ranmu da lafiyar mu, azumin ma ina jin da hali da can sai ku ce kar a yi shi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duniya, duniya, ina za ki kai mu ne duniya? Duniya, ina za ki kai mu?
Wai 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 da wayanka ni ban taɓa ji ba. In ma akwai wanda suka fi mu shekaru sun sani, ba mu taɓa ji an ce an hana sallah ba, an hana jam'i, abinda za a taru baka san bakin wani ba, wani albarkacin wani zaka ci saboda Allah, amma an hana ka. Dan Allah a saurara mana, dan Allah, dan Allah. A saurara mana shugabanni. An ce shugabanni ku ne ya kamata mu roƙa. Allah ya ce mu roƙe ku, mu kyautata muku, mu yi biyayya a gare ku. To mun yi, mun bi. Kar ku kai mu bango. Wallahi ko kai mu bango muka yunƙuro, babu kyau. Babu kyau kwata-kwata. Inda ko kai mu bango, mun san komai, muna bi ne don a zauna lafiya. Ku mutane ne, mu mutane, don haka muna bunku don a zauna lafiya.
Muna bin ku don a zauna lafiya, amma kuka kai mu bango ko ƙure mu. Oyo. Idan ku billahi azim muka yunkuro muka danno ku, ba za ku kai labari ba. Da haka yadda muke biyayya gare ku, ku koma ga Allah, ku koma ga Allah, ku yi tunani. Mun yi biyayya gare ku, ku kyautata mana. If not, wallahi I'm sorry to say, a ranar lahirar ku akwai kallo. An zalunce mu, an tauye mana hakkinmu, mun yi biyayya, mun mai da komai kaddara, amma duk da haka an ɗauke mu ba mu san me muke ba. Saboda Allah, ko shugabanninmu, ku taimaka tunda mun muku biyayya, kuma ku kyautata mana. Allah zai kyautata muku, Allah zai ƙara ɗaukaka ku. Dan Allah, dan Annabi, wannan cuta ta corona, idan ma business aka yi an yi, ya isa, ya isa. Eh, ribar da aka samu a hakura da ita haka. In ma kuma wayo aka yi, ana tunanin cewa su wa'ancan za su kawo ta ainihin, shine aka ce mu muna da ita. Eh, to ai shikenan, ai yayi. In fim ne ma, cut. Eh, ta bakin darakta, in aka ce cut, to a tsaya kenan. Eh, dan Allah, in fim ne ma ku saurara haka. Dan Allah, dan Annabi, dan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. In tatsuniya ce, ku ce kurin kuskan dan bera, ba dan gizo ba, ai da kun yi ƙarya. Eh, in faɗakarwa ce, ta isa haka. Eh, ya ishe mu haka, ya shiga, ya shiga kunnen mu. Dan Allah, dan Annabi, dan martabar manzon Allah, shugabanni, ku ƙyale mu haka. Eh, a ƙyale mu haka, mu yi tarawih, mi sallar idi. Sallar idi a shekara fa sau ɗaya ake yi ba, sau ɗaya. Dan Allah, dan Allah, ku bar mu mu dan warwasa, mu yi sallar idi, a ga juna, a ga wannan, a yi musabiha. Eh, to wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah Ubangiji, Allah sa mu gama duniya lafiya, da mu da ku da su, Allah sa mu gama duniya lafiya. Allahumma afati li abwabal ilmi bi barakati ya sayyidi Ali. Allahumma akrimna min zulmatil jahl wa akrimna bi nuril fahmi warhamna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Masha Allah. Bye.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Fatima Ahmad Adam, wacce aka fi sani da Fati Zinariya. Ina ma abotan kallon YouTube? Ku yi maza maza ku garzaya YouTube ɗinmu mai suna DZ Hausa TV don kallon sabon fim ɗinmu mai suna Matafiya. Kada ku bari ya baku labari, domin fim ɗin ya bada gudunmawa mai kyau ta kowane ɓangare. Masoya, mun gode sosai, muna muku fatan alkhairi.
Sunana Maimuna Musa Abdullahi, wacce kuka fi sani da Sabuwar Safara'u a cikin shirin Kwana 90. Ku ci gaba da kallon tashar DZ Hausa TV domin ba ku nishaɗi da ƙayatarwa. Na gode.
Wai shin Safara'u, me ya burge ki kika shiga shirin wasan Hausa?
Da kai Allah salati kai wa manzo.